Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdul.
Can da ta ji abin ya fara canja salo, sai ta miƙe da sauri. Haidar idan sarin ya ce, "Don Allah ki ƙyale ni, ko zan samu nutsuwa, ba fa wani abu zan miki ba." Haka da ya ta girgiza kanta ta rabu da shi, sai can ta fara kuka ya ƙyale ta. Kwantar da ita ya jikinsa har bacci ya sake ɗauke ta. Ƙarfe 10:30 na safe ta tashi, bathroom ta shiga ta yi wanka, singlet da boxer ɗin ta maida ta fito. Kallon shi ta yi ta ga yana bacci da ɗan murmushi a fuskar shi. Murmushi ta ma ta wuce ta tafi kicin don ta mai mijinta haɗaɗɗen breakfast. Kicin ɗin ta shiga ta gyara shi, ta ga Indomie kawai sai ta musu Indomie, pizza da pizza. Ta dafa ruwan zafi tea ɗinsu, tana gamawa ta juyo wa za ta gani? Haidar ta gani tsaye ya ɗaura hannayen shi kan ƙirjin shi yana mata murmushi. Juyawa ta da sauri saboda tuna abin da ya mata ɗazu, kunya kallon shi take. Murya can ƙasa ya ce, "Mai Jidda, dan Allah ki rungume ni mana please." Bude hannunsa ya yi, "Please." A hankali ta juyo ta kura mai ido, sai ya ƙara larbar da kai ya buɗe hannayen shi, da gudu ta ji ta fada ƙirjin shi. Gangame ta sai da ya ɗago kanta ya manna mata kiss a goshi ya ce, "I love you." Ta ce, "I love you more." Ƙarasawa ya cikin kicin ɗin ya dawo abincin ya fito, tare suka yi break, a baki ya dinga bata har suka ƙoshi, sannan ya kai komai kicin ɗin. Ya dawo falon ya zauna a ƙasa ya ɗaura kanta akan kafaɗar shi yana shafa gashinta. Hannun shi da ya riƙe hannunta ya sa ya sumbata ya ce, "Mai Jidda, yaushe zan koma da ke gida?" Ya mutse fuska ta ta dawo jikin shi da sauri ta lamo a ƙirjin shi, murya can ƙasa ta ce, "Ba na son na koma." Murmushi ya shafa kanta ya ce, "Amma kin san dole mu koma ko?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ina so na tsaya da kai." Ya da goshin shi da nata ya ce, "Mai Jidda, ya kamata mu koma, ya kamata mu koma." Hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, "In mun koma za a raba aurenmu, amma in ba su gani ba, ba za su raba ba. Don Allah ka bari sai ranar Sunday sai mu koma." Ya ce, "Amma." Kalisa ta ɗaura yatsanta a kan lips ɗin shi alamar ya shigo, ta girgiza kai ta ce, "No, no ya Haidar." Hawaye sako daga idonta ta ce, "Shekara 5 fa ba mu tare ya Haidar, ina so mu mori wannan lokacin namu gaba ɗaya, kar mu yi tunanin kowa, kar mu yi tunanin halin da suke ciki, kar mu yi tunanin abin da ke jiran mu nan gaba. Kawai dai mu zauna mu yi farin ciki kamar haka. Ba na son a raba mu, ba na son na rabu da kai ya Haidar, ina son ka." Za ta ƙara magana ya haɗa bakin shi da nata, kowannensu na hawaye. A hankali ya fara zame singlet ɗin da ke jikinta. Idon Kalisa da alimshe, hawaye ne kawai yake zubo mata, domin yau ta yi alkawari sai ta bashi kanta gaba ɗaya. Domin gode mai akan abin da ya mata a rayuwa. Hannun shi biyu ya sa ya tallafo ta jikin shi a hankali ya kwantar da ita a kasan tiles ɗin falon. Can dai da ta ga lamarin ya canja salo sosai ta sa mai kuka, ta sauri ta miƙe. A hankali ya ɗago kanshi ya maido da ita ƙirjin shi yana shafa kanta, murya can ciki ya ce, "Khalisat, ba zan iya miki komai ba, idan ma na miki wani abu na cuce ki." Da sauri Khalisat ta ɗago kanta ta kalle shi, ya ce ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Hawaye tare a idon shi ya ce, "Saboda bana," sai kuma ya fasa faɗa. Kalisa ta ce, "Saboda haka, saboda me?" Ya ce, "Khalisat, ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki ba, kuma kar ki ƙara min wani tambaya." Ya ƙara rungume ta sama cikin shi yana shafa bayanta yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Iya abin da na sani shine ina son ki Mai Jidda." Ya ce, "I love you too, my guardian angel." Ya dinga shafa bayanta har bacci ya awon gaba da ita. Kwantar da ita kan kujera ya koma ɗaki ya ɗauko zanin gado ya lulluɓe ta da shi. Gashinta yake shafawa ya kwara mata ido. Hannunta ya kai bakin shi ya mata kiss ya ce, "I'm sorry Khalisat, I'm sorry. Ki haƙuri, na ɓoye miki babban sirri na. Ba zan iya faɗa miki ba na haihuwa ba dan ba na so ki guje ni, ba na son ki ce ba za ki zauna da ni ba. Ki haƙuri." Kwanan Khalisat 2 tare da Haidar mahaifi, tun daga ranar bai ƙara ko da cire mata riga ba, za da su ci soyayyarsu amma baya wuce gona da iri saboda baya son ya kasa controlling ɗin kanshi. Yau ta kama ranar Lahadi, tun safe Khalisat ke kunci saboda za su tafi. Haidar ya aika mai gadi ya siyo hijabi da doguwar riga ya dawo cikin gidan ya ganta tana hawaye. Da sauri ya karasa ya ɗauke ta a jikin shi ya ce, "Wai taɓa min jiddata?" Ta shagwabe har da ya rufe hannu. "To ba kai ne ba za ka mai da ni gida." Ya kama hannunta ya matse ya ce, "Khalisat, dole mu koma gida."
Ta ce, "Idan sun raba auren mu fa?" Da sauri Haidar ya kalle ta ya ce, "Babu abin da zai raba auren mu insha Allah." Kalisa ta ce, "Amma ni ina jin wani abu zai faru." Haidar ya koma ya ce, "Menene? Allah insha Allah ma alheri ne a gare mu." Ta shiru ta ɗaure fuska. Haidar ya rungume ta tsam har ya ji ta sako, sannan ya ɗago ta ido cikin ido ya ce, "Kalisa, waye kashe iyayenki? Wa kuma yake son kashe ki yanzu?" Tuni jikinta ya fara rawa, ta miƙe tsaye tana girgiza mai kai, jikinta bari yake yi sosai. Tashi ya koma ya maido ta ita jikin shi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki ji tsoro." Ya ɗago kanta ya ce, "Kalle ni Khalisat." Ta ɗaga kai ta kalle shi ya ce, "Kina so a raba mu?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Kina son na mutu?" Ta girgiza kai da sauri. "Kin yarda da ni?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To faɗa min waye kashe su." Ta riƙe mai riga gam ta ce, "Ya Haidar, in na faɗa maka wallahi zai kashe ni ne." Shi ma Haidar ya riƙe ta gam ya ce, "In har kika faɗa ba zan bari ya miki komai ba. Kin manta ni soja ne, na zama soja ne don na dinga kare ki. Ina so ki faɗa min waye kashe su saboda hukuma ta kashe shi, hukuma ta bi ma iyayenki haƙƙinsu." Ya mata kiss a goshi ya ce, "Ki gaya min waye kashe miki iyaye?" Muryar na rawa ta ce, "Abban coci ne." Ta fashe da kuka sosai. Haidar ya share mata ya ce, "Kalisa, dole ki faɗa ma Dad gaskiya saboda police kama shi. In ba haka ba sai ya kashe ki kuma ya kashe Dad. Dan ranar wannan mutumin da ya biyo mu ran nan na gan shi yana bin Dad. Kin ga dole ki tona mai asiri." Kalisa ta ce, "Ya Haidar, cuci fa ƙawata ce kuma ina son ta sosai." Haidar ya ce, "Kalisa, idan mutum ya kisan kai dole a yi mishi hukunci ko da kuwa babanka ne, wannan shine gaskiya. Cuci tana da hankali, za ta fahimce ki." Buga ƙofa kai ya fita ya karɓo doguwar rigar da hijabin shi ya sa mata kayan. Ya ce, "Yanzu muna zuwa gida, ki faɗi gaskiya saboda a kama shi da sauri." Ya riƙe hannunta, "Waya mu tafi." Mota suka shiga amma babu mai wani magana. Kalisa tana kallon waje dan ba ta son komawa. Haidar tunani yake ya Dad ɗin su Kalis da Haidar abokin shi za su ɗauki wannan bakon al'amarin. Wani mai gadi ya buɗe mai ya shiga gidan ya faka mota ya juya ya kalli Kalisa da ya ce, "Fito mu tafi." Dan gabar da kai ta yi, hawaye na zuba, hannunta ya riƙe ya ce, "Insha Allah ba za a raba auren mu ba, ko me zai faru a yau. Kalisa, ki sani cewa ina son ki sosai." Ya jawo ta ya haɗa bakin shi da nata. Daidai lokacin Haidar Abuja da police suka karaso wajen da alamu kan case ɗin Kalisa ne suke magana. Yayin da Hajiya Binazir suke bayan su, Haidar ya kwalalo ido, muryar shi na rawa, cikin tsawa ya ce, "Haidar." Da sauri Haidar Nijar ya saki bakin Kalisa da ya juyo. Ko da mota ya fito, Kalisa ita ma ta fito da fushi da kuma zuciya. Haidar Abuja ya karasa inda suke. Bai wata wata ba ya koɗa ma Haidar Nijar mari tas. Kalisa ta fasa ihu daidai lokacin da ya karasa wajen da sauri. Da ya ce, "Lafiya ka Haidar?" Haidar Nijar ya riƙe kuncin shi. Idan shi jajir yana kallon Haidar Abuja. Haidar Abuja ya ce, "Butulu, ɗan iska, maci amana, dama kai ka sace min matata, ka ja ba ɗaura mana aure jiya ba." Hannu ya dunkule zai naushi Haidar. Kalisa ta shiga tsakiya, naushi ya sauka a cikinta. Kalisa ta sulale za ta faɗi kasa, Haidar Nijar ya taro ta da sauri yana, "Mai Jidda." A hankali take numfashi, hawaye na zuwa daga idanta. Haidar Abuja gude ce, "My love, I'm sorry, ban san ke bane." Ya kai hannu zai karɓe ta daga hannun Haidar Nijar. Haidar ya ƙara kankame ta a jiki. Sadat kuwa sun ma kasa magana, abin mamaki suke gani. Haidar Abuja ya daka mai tsawa, "Wai me ke damun ka ne? Ka saka min mata." Haidar Nijar ya ƙara kankame ta yana, "Ki tsaya da ni Khalisat." Haidar Abuja ya juyo ya kalli police ya ce, "Ku zo ku tafi da shi, shi ya sace ta." Suka zo da ya ɗaga musu hannu ya ce, "Kar ku tafi da shi, na san Haidar ba zai sace ta ba. Akwai dai bayanin da zai mana dan ya samu ado, za ku iya tafiya." Har sun shiga motar sa Haidar ya ce, "Dad, kar police tafi, akwai abin da Khalisat za ta faɗa muku. Za ta faɗa muku wanda ya kashe mata iyaye." Da sauri Khalis wanda tun da aka fara drama bai ce kala bai ce, "What?" Haidar ya ce, "Eh, shi ne ya kusa kashe ta, na taimake ta." Dad ya ce, "Police ku dawo." Khalis ya karɓi Khalisat. Dukansu suka ɗunguma aka koma falo. Cucu da Tima jin hayaniya suka fito falo. Dad ya ce, Kuma ku zauna." Haidar Nijar ya zauna kusa da Khalisat. Khalis ya bata taimakon gaggawa, cikin minti 10 ta dawo normal. Haidar ya ce, "Mai Jidda, ki faɗa musu komai, kar ki ji tsoro." Haidar Abuja zai yi magana da ya ce, "Yi mana shiru." Kalisa cikin sanyi murya ta ce, "Dad, Mom, Yaya, kafin na fara ce muku komai, ina so ku san Haidar shi ne shi mijina ne, shi ne wanda kuka je nema a Nijar, amma za ku ji labarin komai anjima. Haidar Abuja idonsa ya jajirce shi kamar ya fashe, har wani huci yake. Kalisa ta kalli Cucu ta ce, "Cucu, dan Allah da fatan abin da zan faɗa ba zai cutar da ke ba, amma ki haƙuri, dole na faɗa, dole na faɗa." Ta share hawayen idonta. Cucu gabanta ya faɗi. Kalisa ta ce, "Dad wanda ya kashe dad da mom ɗina abban Cucu ne, shi ne ya fesa min shantos a ido, ya ce mai gadi su kai ni Nijar ranar Alhamis. Ranar ne na gane Haidar ne mijina, amma ya ce min ya haƙura ya bar ma yaya Haidar. Shi ne ya wuce ya fita, ni kuma na bi shi. Su mai gadi suka kama ni amma na gudu. Yaya Haidar ne ya cece ni. Na san abban Cucu shi ya turo su su kashe ni." Kowa zufa yake a ɗakin. Cucu ta fashe da kuka sosai. Kalis zuciyar shi ta yi baki, da idanun shi ya ja, gaskiya birgi ya yi kama da mutum. Damar ranar nan kenan shi ya turo mai gadi ya kashe shi ya karɓi kuɗin da gwamnati ta bashi na buɗe gidan marayu. Cikin zafin rai ya ce, "Cucu, ki gafarce mu." Ya juya kalli police ya ce, "Officer, kun ji bayanin yarinya, kuma yau kun san wanda ya kashe ƙanina da matar shi. Lokaci yayi da za ku bi musu haƙƙinsu." Officer ya ce yanzu kuwa ya faɗa ma sauran yaran a tafi a kamo abban Cucu. Cucu ta bashi da kuka sosai ta ce, "Don Allah kar ku kama dad ɗina, ku yafe mai, ya min alkawarin ba zai ƙara ba." Kowa ya juyo yana kallon ta. Ofisa ya juyo ya ma Cucu wani irin kallo ya ce, "Wato har da ke aka sa hannu kenan ko?" Da sauri Cucu ta girgiza kai. Ofisa ya juya ya bar ɗakin. Cucu ta ƙara fashewa da kuka sosai ta zo gaban Khalisat ta riƙe kafanta ta ce, "Khalisat, don Allah ki haƙuri ki yafe ma abana. Ya min alkawarin ba zai ƙara ba." Khalisat ita ma ta durƙusa ta riƙe ta ce, "Cucu, ki haƙuri, abbanki shi ya turo su mai gadi su kashe ni. Inda yaya Haidar baya nan bai taimake ni ba, da tuni na mutu." Cucu ta share hawayen idonta, zuciyarta ya yi baki gaba ɗaya, dama ta ƙarya yake mata, amma sai ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Khalisat, ki sa a sake shi please, na miki alƙawarin ba zai ƙara ba. Zan ta mishi wa'azi har ya canja." Bata ƙarasa magana ba ta ji an hankaɗa ta, ta ɗago kanta ta ga Kalis ne. Kalis ya kalli su da ya kalli Kalis ya ce, "Yanzu wannan ne kuke cewa na aura? ‘Yar da iyayenta suka kashe min iyayena, daughter mugun mutum, daughter makashi, Allah na gode ma da ba ɗaura auren jiya ba, na tsane ki Cuci, na tsane ki." Kalisa ta miƙe za ta je wajen shi, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kar ki haka, bari kawai ne magana." Ya sake kallon Cucu da ke kuka sosai ya ce, "Ki tabbata kina dama kina sani, kin kuma sani babanki ya kashe iyayena, amma sai kika shiru, kika rufa babanki asiri. Na so a ce police sun tafi da ke saboda da haɗin bakinki." Cuci ta ce, "Yaya Kalis." Ya daga mata hannu ya ce, "Abu ɗaya nake son na ji, kin san babanki ya kashe iyayena ko kuwa baki sani ba?" Cikin kuka ta ce, "Na sani." Hawaye gangaro daga idon shi, ya sharce ya ce, "Dama an ce mugu ko da yaushe mugu yake haifa, kuma ko da yaushe hakan take." Ya ce, "Cucu, gaba ɗaya babanki mugun mutum ne, kuma ya haife ki ke ma muguwa. Na sane ki, na sane ki, kun kashe min iyaye kuma kina so na aure ki, hakan ba zai taɓa faruwa ba." Ya fashe da kuka ya da Abuja ya riƙe shi. Cuci ta share idonta ta ce, "Yaya Kalis, ka yi kuskure gaba ɗaya, ba ka yi daidai ba. Mutum batacce yakan iya haifar nagari, ɗan fashi zai iya haifar mahaddacin Alƙur'ani, boka na iya haifar malami mai ilimi sosai. Yaya Kalis, zan tabbatar maka da cewa mutum nagari yakan mutumin banza yakan haifi nagari. Na gode, zan nuna ma cewa mugun mutum na iya haifar na kirki." Ta juya ta bar gidan da gudu. Kalisa ta bi ta, Haidar ya riƙo ta, ta fada jikin shi tana kuka. Haidar Abuja kishi ya cika shi, sakin Kalis yayi ya je a zuciya ya bincike Kalisa daga jikin Haidar Nijar, ya shaƙe Haidar sosai ya ce, "Yau zan kashe ka." Kalisa ta fashi da kuka ta riƙe rigar Haidar Abuja. Haidar Nijar bai ko ƙoƙarin cire hannun Haidar Abuja daga wuyan shi ba, dan ba zai taɓa yi ma Haidar Abuja rashin mutunci ba, ko dan su da kuma darajar Khalisat. Kalis ne ya cire hannun Haidar Abuja daga wuyan Haidar, amma abin ya faskara. Da ya taso a zuciya ya kifa ma Haidar Abuja mari.
Har guda biyu. Ba shiri Haidar Abuja ya sake shi. Hajiya bin Nazir ta ƙara mai wasu marukan guda biyu, ya dafe kuncin shi yana kallon iyayen nashi. Dad ya daka mai tsawa, "Zauna." Ya zauna da sauri. Haidar Nijar yana mayar da numfashi, idan shi ya ja. Kalisa na gefen shi tana kuka. Kalis ya ce, "Haidar, me ya same ka ne?" Haidar Nijar ya ce, "Ba komai." Ya juya wuyan shi, tuni ya dawo daidai abinku da soja. Sai da aka nutsu da ya fara magana. "Haidar Abuja, ka ban kunya, kishi yauka ne, kisan kai kake sanyi a gidana komi? Dama haka ne. Haba Haidar, ka yi controlling ɗin kanka mana." Dad ya ce, "Haidar, dama kai ne Haidar mafarauci?" Ya ce, "Eh Dad." Yanzu ya ce, "To alhamdulillah, komai ya zo da sauƙi. Ka sanar da mamanka ka sanar da ita kaga Khalisat kuwa?" Ya ce, "A'a Dad, amma dama yau tun safe na sa wani soja ya kawo min su nan Abuja saboda."